Shin musulmi a zamaninmu na yanzu a ina suke? Idan ka duba za ka iske hakika yanayin musulmi a yau abin tsoro ne. Wato dukkan addinai kusan suna zaman lafiya. Da dai muna mamaki Protestant da Catholic a can Northern Ireland, a can wato a Turai, suna faɗa da juna. Kuma an samu bambance-bambance tsakanin Protestant da Catholic da sauran dai wato abin nan ƙungiyoyi na Kiristoci. Abu ne wanda yake Alƙur'ani kansa ya nuna mana ba abu ne mai kyau ba, inda yake cewa innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Sani waɗanda suka rarraba addininsu sun kasance ƙungiya ƙungiya, ko ce ƙungiya tana kafirtar da wancan ƙungiya, to ba ruwanka da su duk gaba ɗaya, baka cikin su. A sha abin da Ƙur'ani ya faɗa ɗin nan, idan mu mun aikata za a yafe mana ne? Ai ba za a yafe mana ba. Saboda haka ya kamata abin da yake gudana a yanzu a duniya na musulmi, ya kamata mu gane kuskure ne babba a samu ɓaraka tsakanin musulmi. Musulmi ya ga ɗan uwansa musulmi ba musulmi ba. Musulmi ya halasta ma kansa abin da Allah ya haramta shi game da ɗan uwansa musulmi ba. Musulmi yana ɗaukan kanshi shi fa shi kaɗai ne musulmi, wani ba musulmi ba ne, sai kuma wanda ya dace da ra'ayinsa. Wannan abu ya yaɗu a duniya. Kamata ya malamai da masu hankali cikin al'umma da masu hikima cikin al'umma da kuma sarakuna da wa'annan wa'anda Allah ya jibinta lamarin al'umma a hannunsu, wa'anda suke parliament da kuma senate da sauransu, duk wanda yana ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to lalle lalle ya san yana wancan wuri ne yana aiki da abin da zai kare wannan addini da kuma da abin da zai taimaka wannan addini. Cewa addini daban duniya daban ba gaskiya ba ne. Addini bai taba zama daban ba, domin ba za a halicci ɗan adam ba tare da addini ba, ko na gaskiya ko ba na gaskiya ba. Don Allah mai da addini fitra ce, ne fitrat Allah allati fatara an-nas alaiha, la tabdila li khalqillah, la tabdila li dinillah. Ba wanda zai rayu a duniyar nan ba addini, kowa yana da addininsa, ko ya bauta wa Allah mahalicci, ko kuma ya bauta ma wani abu daban, a ce masa pagans, a ce masa wani abu daban, amma dai yana ko mushriki, amma yana da wani abu yake riƙe da shi, saboda bai samu addinin gaskiya ba. In ya samu addinin gaskiya, nan da nan kaga ya ƙaura dawo addinin gaskiya. To ina fata jama'ar musulmi duk inda kuke, akwai haƙƙin Allah a kanku na gyara addini. Kada ka ce ba ruwana. Wata matsala tana faruwa ne a wata ƙasa a Mali, to ni ina ruwana da Mali? Ko a can arewacin Niger, ina ruwana da Niger? Ko kuma a can Libya, sai abin su ba Larabawa suke ba? Ko ana Masar, ai abu ne nasu can. Syria, ai a can ne suke abin su. Yaman, sai a can ne abun. A ce Bahrain, ina ruwanmu da Bahrain? Fitina tsakanin Iran da sauran ƙasashen Laraba, to ina ruwanmu da su? Ana yi barna a nan Borno, ina ruwa? To tun da ni dai ina lafiya, to ka zama jimna, ka binne kanka, kana ce mafarauci ba zai ganka ba, sai ka yi sanda sannan ka san lalle an iske ka. To saboda haka ina fata musulmi ka san ko ina kake jakada ne na wannan addini, kana na'ibanci daga al'ummarka ta musulmi. Kuma na gaya maka, musulmi musulmi ne, baya cutar da wani, baya zama sanadiyar cuta ga kowa da kowa, ba mutum ba, dabba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana ko dabba a cuce ta.